والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إلهنا، نزغة لطف تجعلنا بها في دائرة عنايتك، ونفحة أنس ترفعنا بها إلى سماء حفظك ورعايتك، وعطفة نور تحصننا بها والمنتمين إلينا من جور الجائرين ومكر الماكرين وظلم الظالمين ونفثة الساحرين وفتنة الحسدة الغادرين وطغيان الطغاة المتربصين ومن شر الخلائق أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, mun dawo a cikin wannan littafi na wato haƙiƙatu ɗariƙati tijaniyati, Ahzab, aurad, shurut, aurad wa shurut wal aurad na Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Muna nan cikin wannan bayani da Sheikh radiyallahu anhu ya ɗauko mana wata risala ya saka ta a cikin wannan littafi, ko wani ɓangare nata na bayani da aka samu daga Sheikh Imam Ibrahim Ar-Riyahi, Allah ya ƙara masa yarda da aminci. A nan Sheikh ya ci gaba da cewa: wa ala wuduhi hazal manhaj wa ma'a kaunihi fil haqiqati منهاج الكتاب والسنة، إلا أن بعض الناس انتقدوا على السيد الحاج علي حرازم مؤلف جواهر المعاني. Duk da wuduh, bayyanuwan manhajin Shehu Tijani radiyallahu anhu a karatunmu na baya, Shehu Tijani ya yi dalla-dalla, ya faɗi ɗariƙarsa rukunanta abubuwa ne guda uku: istighfari, salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kuma kalmar nan ta la ilaha illallah, wanda kuma duk wani abu ba wannan ba, in kaga mutum ya ƙara, ganin damansa ne, sonsa ne, ra'ayinsa ne ya shigar. Idan yana da kyau, fabiha wa ni'ma, amma dai a san ba ɗariƙa ba ne. Idan kuma ba shi da kyau, Shehu radiyallahu anhu dama dai ya ƙayyade ma kowa. To da bayyanuwan wannan manhajin da komai, bayan dukkanin wannan bayanin, a haƙiƙanin doron tsantsan tafiya ce a cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da haka sai ka samu wasu bayin Allah cikin mutane sun yi ƙoƙari sun naƙadin, sun soki lamirin wato As-Sayyid Al-Hajj Ali Harazim Barada. Sun soke shi, sun ce aje kaza ka ce kaza a Jawahirul Ma'aninka, a waje kaza ka ce kaza, a waje kaza ka ce kaza. Li'annahu afada fi zikri fadail hadhihi at-tariqati wa manaqib ahliha bima lam tahmilhu hawsilatuhum fa ankaru. Domin suna ganin akwai abin da ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani wanda hankalinsu da tunaninsu da kwakwalwansu ba ta ɗauka ba dangane da falalan ɗariƙan Tijaniya da kuma matsayin waɗanda suka riƙe wannan ɗariƙan Tijaniya. Kuma wa balaghu hatta ankaru ala Sheikh Tijani radiyallahu anhu nafsa al-nafsi, suka yi ta mubalaga wajen inkari wa Sheikh Aliyu Harazim akan wasu nukuɗoɗi ko wasu mawdu'at ko wasu masail a cikin Jawahirul Ma'ani, wanda inkarin nasu akan Sheikh Aliyu Harazim, wanda shi ya rubuta Jawahirul Ma'ani, bai tsaya a inkarin su akan shi ba kadai, har sai da inkarin ya kai su zuwa suka inkari zuwa ga Sheikh Tijani radiyallahu anhu, wanda wa huwa a'lana lid-dunya qawlahu al-mashhur, wanda shine ya faɗa wa duniya zancensa nagartacciyan zance shahararriyan nan da yake cewa: "Iza sami'tum anni shay'an, idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan shar, fama wafaqa fakhuzuhu, wama khalafa fatrukuhu." Sheikh radiyallahu anhu Ya ce idan kun ji anni daga gare ni an ce an ɗauko wani magana an ce ni na faɗa, fazinuhu bi mizani shar, ku gwada shi da mizani shar, fama wafaqa fakhuzuhu, abin da ya daidai da shi to ku karɓa in yayi daidai da wato ma'aunin shari'a, amma idan ya saba fatrukuhu, ku bashi. Wannan Sheikh radiyallahu anhu ya gabatar da bayani a wannan kalmomi, nagartaccen bayanin da duk inkarin mai inkari ya kamata ya kalla, ko shi masoyi ne ko shi wato munkiri ne, ko shi mai bi ne ko a'a shi mai naƙadi ne, ya kamata ya kalli wannan maganan da kyau. Mutum ya zo ce ga magana ta dalla dalla, ko ina nan ko ba ni nan, duk abin da aka ce na faɗa kar ka ɗauka tukun, sai ka kai wa shari'ar Allah. In ka ga shari'ar Allah ta karɓa, kai ma ka karɓa, ka ce e daga wajena ne. In ka ga bata ɗau karɓa ba, ka iji. To ƙaddara abubuwa ɗayan biyu ko uku. Na farko dai ɗayan, Sheikh Aliyu Harazim da ya rubuta Jawahirul Ma'ani bai ce duk abin da ke cikin rubutun Sheikh bane radiyallahu anhu, bal ma Sheikh shi dai ya faɗi maganan nan nasa mashahuriya, da idan har akwai wani abun da mutum ya gwada ya ga bai masa ba, to sai ya ce wannan abin ya jingina wa Sheikh Ali Harazim. Aliyu Harazim shi da ya rubuta littafinsa Jawahirul Ma'ani, shi ne yake da wato mas'uli akan abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani. Sheikh Tijani ya faɗa wannan abu, in ya saba mu shari'a to ba na shi bane. Kaga abu na ɗaya, duk zaluncin mutum da duk rashin adalcin mutum bai kamata ya wuce nan ba, ya ce kai dai wannan abin ban yarda da shi ba, kuma ba zan karɓa ba, kuma wannan abin zan maida ma mai shi. Waye mai shi? Zai ce Sheikh Aliyu Harazim. Saboda shi Sheikh Tijani radiyallahu anhu bai da alaka la na kusa da na nesa da wannan abu, domin ya riga ya bada ka'ida. Ɗaya kenan, duk zalunci mutum bai kamata ya wuce wannan. Wannan shi ne wanda ya fi kowa zalunci. Amma in mutum yana son ya ɗaya ya adalci, yana son ya adalci, ɗayan hanya biyu. Na farko dai ya bi hanyar cewa wannan abin da aka rubuta a Jawahirul Ma'ani, ni ɗinnan ban fahimce shi ba, amma kuma ba fanni na bane da kyau da kyau, sai in nemi wanda suka san fannin, sai in ɗiba abin in je in kai masu. Qur'ani ne ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tunda ban sani ba, ban gane wannan abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani ba, kuma gashi na karanta shi, gashi abin ni ban ji shi zai ɗauka a kwakwalwata, ba za ta iya ɗauka ba. To menene mafita? Mafita shine in ɗauki abin in kai wa wanda suka san abin domin su su yi bayani. Don suka yi bayani kuma sai in karɓi abin da suka yi bayani, domin su suka fi sani, su suke da ilimin wannan abu da suke cikin littafansu. Kaga idan mutum ya haka, shi ma ya yi ma kansa adalci, ya huta. Sa'annan abu na uku shine mutum ya ce wannan abun ban fahimce shi ba, ko Allah bai bani ikon zuwa wajen malaman da suka san abin ba, to wannan abin zan ije shi, ni ba zan yi aiki da shi ba, ba zan kuma ce ba daidai ba ne, ba zan kushe shi ba, ba kuma zan ɗauke shi in yabe shi ba, in yabe shi ba ko in aiki da shi ba. A'a, ni dai na bar shi a haka har san da Allah subhanahu ta'ala zai bayyana mun haƙiƙanin lamarinsa. Shikenan ka huta. Idan mutum ya ɗauki ɗayan biyun nan na ƙarshe, da duk littafan sufaye ma, ba wai Jawahirul Ma'ani ba, ana masu haka da an huta. Wannan abun bari in ɗauke shi in kai shi wajen masu abin musulmin bayani, wannan abu ban gane ba. Kamar yadda mutumin da ya ƙera na'urori, ya ƙera mota, ya ƙera jirgi, ya ƙera kaza, kamfanonin da suka yi, ba a in abubuwa suka rikice ma mutum bai gane ba, ko da ya mallaki abin, sai ya tattara ya tafi wajen masu shi, sai ce su masa bayani, sai su yi mishi bayani, sai su fitar ma tun lokacin da za su fitar da manuwar da bayanan yadda abubuwan suke da kaza da kaza. To amma still duk da haka wasu abubuwan suka rikice a wasu manyan abubuwan, sai an ɗibe su an kai wa kamfanin da suka kera. To ya kake zaton ilimin addini sai shi ya zama kawai a haka yake a kara zube? Shi ma akwai dole za a je wasu ilmuma, musamman irin ilimin tasawuf, abubuwa ne masu zurfin ƙwarai da gaske. Ya wajaba idan inda ba a gane ba a nemi masu gane, wanda suka san abin, waɗanda suke karantan abin, wanda suka da zurfin sani a cikin abin, suka ɗanɗani daɗin abin, suka shiga abin ya zama wato tsokarsu da jininsu, sai a neme su, sai a ji menene suka ce kuma menene bayaninsu a ciki. Wannan shine adalci, kuma shine abin da ya kamata A yi kuma shine mafi yawancin mutane nagartattu suke mu'amala da abubuwa. Ba zai yiwu ka zo kana da matsala a cikin abin da baka sani ba kuma ka ce ka dage sai ka yi bayani a kan shi, kuma sai ka ce ga inda aka yi daidai, ga inda aka yi kuskure, baya ga cewa kuma al'amari ne wanda kai baka koma zuwa mazawan shi ba, baka yi abin da amfani da abin da Qur'ani ya baka ba, ya faɗa maka na fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna ba. Sannan sai kuma Sheikh radiyallahu anhu ya ce wa huwa qawlun lam yada majalan lil muntaqidi biwajhin min alwujuh. Faɗin Sheikh Tijani idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan ash-shar fa ma faqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu, ya ce wannan zancen ya bai bar wa wani mai naƙadi ko da kafa ɗaya ba. Duk wani mai neman ya soki ya naƙadin Shehu Tijani radiyallahu anhu bai bashi ƙofa ba a wannan abun. Ya ce karkabi ne sai ka tabbatar da abin da aka ce maka nan nawa shari'an Allah ne. To wannan akwai ƙalubale a wajen mabiyi, akwai ƙalubale a wajen mene, a wajen mai kuma inkari. Mabiyi ƙalubalensa sai ya fai karatu. An kamar shi tunanin shi yasa Allah ya ƙara ma halifofin Shehu radiyallahu anhu da suka bayanin wannan bayanin, suka ce a wannan Shehu Tijani na gaya mana cewa dole mu tashi mu karatu kenan. To da mizanu shar ɗin nan in ba kai karatu ba, ba za ka san shi ba. Ba wanda ma ya san mizanu shar sai malami, malamin ma sai nagartaccen malamin da zai zurfi cikin ilimi, ya zurfafa cikin ilimi, ya zama yana da ƙadam wato rasikh a cikin ilimi, sannan shine za a iya cewa wannan mutumin yana da wani abu ko ya san wani abu mizanin shari'a da zai har ya kai ga da zai ɗauki wasu masail yana ɗaura su a mizanin shar, yana ɗauko abubuwan da suka zo masa ya ɗaura su a mizanin shar'i, ya gane shin wannan sun hau ko ba su hau ba. Ashe kaga yana umurtan almajiransa da yin karatu a wannan kenan. Sannan abu na biyu kuma yana faɗa ma duk wani wanda ke wani mahaluki cewa kar ya ɗauki mazancensa ya gwada shi kawai da ƙaramin ilimi, a sai ya yi zurfin ilimi. Yanzu ko da masadarur tashri kawai in aka zo aka ce maka alkitabu, as-sunna, al-ijma, al-qiyas, wannan muttafaq alaiha kenan. Sannan sai kuma a zo a ce maka akwai wasu a gefe mukhtalaf alaiha, akwai istihsan, akwai istihsab, akwai masalihul mursala, akwai shar'u man qablana, akwai qawlu sahabi, akwai saddu zari'a, akwai saddu zari'a, akwai su dai ga sunan. To idan kuma aka zo aka gama duka da waɗannan, aka zo aka yi wannan, sai kuma a zo a ce maka idan ka ɗauko nassi kawai ƙwara ɗaya za ka samu hanyoyin ciro shi. Shi kanshi nassin nan yana da wasu abubuwa da ake kalla na shi, akwai zahirin nas, akwai muqtadan nas, akwai mafhumul muwafaqa, akwai mafhumul mukhalafa. Duk waɗannan hanyoyin da zaka ciro da wasu abin nan ɗin daban. Sannan ka zo kuma wajen dilalarsa ka ɗauke shi, a cikin dilalar ne za kuma ka samu dilalat ɗinsa. To wannan an ji zanniyi dilala ne ko qat'iyyu dilala ne, ya tabbata ma tukuna qat'iyyu subut ne ko zanniyi subut ne. Idan sama haka fa ake ɗaukar nusus gabaki ɗaya a karanta su, a fahimce su da hanyoyi da ƙa'idoji da malamai suka sanya magabata kafin fa waɗannan ya je ga mizanin shar. Wani adilla ne mutum zai fara gabatarwa a matsayinsa na mene, a matsayinsa na mutumin da yake so ya ɗauki maganan wani ya ɗaura shi a mizanin shar, to mene zai fara gabatarwa? Idan ya ce zai fara gabatar, yes, zai fara ɗaukan abun nan ya gwada shi da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A na biyu kenan. A na uku ya ɗauko ijma'in malamai, a na huɗu ya ɗauko ƙiyasi. Sa'an nan duk kowannen sannan akwai matakai da abubuwa masu zurfi da masu sarƙe-sarƙe wanda ilimi ne mai faɗin gaske kafin ma a ce an fita daga hudun nan. A tun a kitabu ɗin kawai, nassi kawai, dirasa akan nas ba ƙaramin abubuwa ba ne a cikin shi. Sa'an nan kuma a zo kuma maganin an ce sunna, ita kuma ita ma da faɗinta da abubuwan da suke abin nan ɗinta da nau'o'inta da ɓangarorin sunna tun daga mutawatira da ahad da sauran ire-iren makamancin haka, da wanda zai yi wa adilla da shi da wanda ko ba zai yi ba zai iya ɗaukar shi a matsayin adilla ko abin nan ba misali. So da haka ire-iren waɗannan duka suna da yawa wanda su ne Sheikh Tijjani radiyallahu anhu ke cewa duk in ka ji an ce ya faɗi wani abu, ka je ka koma, ka je ka ɗauke shi ka tafi mizanin shari'a ka gwada shi. Sashi kaga aikin ba na wasa ba ne. Sadaka ba wai magana ne na mutum ya ɗan karanta wasu 'yan takardu da wasu shafahat, 'yan wasu safahat, ko kuma ya ji ya ɗan karanci wasu 'yan ƙananan muzakkirat ko wasu 'yan kutaibat, 'yan wasu ƙananan littafai, Ko ya faɗa, ya ji ya ɗauki wani abin da wani ya faɗa, kawai shi ma sai ya zo ya ɗauka yana cewa ayi Tijaniya kaza, ayi Shehu Tijani kaza. Shi ya ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar. Aiki ya ba duk malaman duniya, duk wanda ya ɗauki karatun magana daga wajensa ya ba shi aiki ne ba na wasa ba. Ya ce ka je ka gwada shi da mizanin shar. Kar ka ɗauka kai muntaqidan ne ko a'a mutaqidan ne, kai ka yarda da Shehu Tijani babba ne, waliyi ne, ko a kai muntaqidi ne mai nakadin Tijaniya ne, duka daidai ne. Shehu ya baka wanda ya ba kowa wannan aikin. Allah ya datar da mu. Saboda haka sai ka ji Maulana ya ce bai bar mu kowa wani fuskan suka ba. In ka gane da kyau, ɗauka kai anki da shi. Ba Shehu Tijani kafin ya gaya maka littafin Allah da sunan manzo Allah, shari'an Allah ma dai dungurungu ta faɗa maka. Idan ka gazancen shi kuma a'a ya saba, to ya ce dama ba nashi ba ne, ka watsar. Shi ma abin da yake kira kenan, a haka ya rayu na cewa duk abin da bai daidai da shari'ar Allah ba, watsar da ita yake. A wannan a cikin abin ɗin nan kenan. A Sheikh radiyallahu anhu ya ci gaba da cewa wa kuntu u'alliq ala hadha al-i'lan المهم بقولي إن الشيخ تجاني رضي الله عنه أمر أتباعه بالعلم والتبحر في العلم ما استطاعوا إلى ذلك سبيلا، لأن الوزن بميزان الشرع ورد الأمور إلى الله ورسوله لا يأتي إلا من متعلم. رضي الله عنه الشيخ مولانا الشريف رضي الله عنه ya ce to talikin da zai shi akan wannan maganar shine Shehu Tijjani yana umurtan almajiransa da su tashi tsaye ne su ilimi na gaske, kuma su nutsa sosai wajen yin ilimin, kada su yi wasa, su yi tabahuri a ilimin addini. Don mene? Domin shi mizanin shar'i ba mai iya gane shi, ɗaukan al'amari mutum ya mai da shi zuwa ga Allah, ga manzon Allah, ba mai iya wannan sai wanda ya zama mai ilimi, wanda ya nutsa cikin ilimi da kyau. Fattijaniya bina'an ala zalika tariqatu ilmin wa hikmatin. Da Tijaniya tariqa ce ta ilimi, tariqa ce ta hikma. Kuma idan ka duba kenan ta wannan, fa inna man ittaba ash-shaykh at-Tijani fi thumma irtakaba bid'atan dalala fala jana fama jana illa ala nafsi. Duk wanda ya bi Shehu Tijani radiyallahu anhu, ya je ya fada cikin wasu saban Allah, ya je ya fada cikin wasu bid'o'i wato tabata, to wani mutumin bai ma kowa laifi ba sai kanshi. Ba wani Shehu Tijani radiyallahu ta'ala da shi ya riga ya faɗa, idza sami man shay'an fazinu bi shar. Duk abin da ya saba wa shari'ar Allah, Shehu Tijani ya ce ya watsar da shi, ba ruwan shi, kuma bai umarci wani daga cikin mabiyansa ko mai bi hanyansa ko mai da'awar soyayyansa ya aikata wannan abin ba. Dan Tijaniya ɓangare, dan Tijaniya ɗaya daga cikin musulmai ne, ba shi da wani abu da yake banta musulmai, yake banta akan musulmai da shi cikin shari'ar Allah. Wato ba wani abin da Allah ya keɓance yayi wata shari'a daban wa 'yan Tijaniya, yayi wa sauran musulmai wata shari'a daban. Duk shari'an da Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta, ya shar'anta wa musulmai ne gaba ɗaya. 'Yan Tijaniya kuma dukkaninsu ba su da wani addini in ba musulunci ba, illa wannan nafila da suka ɗauka akan min babi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Sai wannan nafila da suka ɗauka suka ƙara wa kansu don ƙara samun ƙarin kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da ƙarin samun wato ingantuwar isa da abin nan zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine gaskiyar magana. In Tijaniya ba su da wata aƙida ko wata abu da ta saba ma dukkanin sauran al'ummar musulmi, illa kawai su sun ɗauki wata nafila ta alkhairi suka dage suka ce za su yi ta, kuma ba za su bar wannan nafilan ba har za su koma zuwa ga Allah suna yi, saboda Allah ya ce wal yufu nuzurahum. Allah subhanahu ta'ala ya ce wal yufu nuzurahum, kuma ya ce ya yabi masu cika bakace, yana cewa yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Saboda haka cika bakace al'amari ne mai girma a cikin shari'ar Allah. In mutum ya ce duk ranar Litinin zan rinka azumi, shike ne ba cewa Allah subhanahu wataala ya ce lallai in Litini ta yi zan ya ce duk in Alhamis ya zo da Litini zan haɗa su, a ce a duk safiyar kaza zan ba da sadakar kaza, duk ranar kaza sai na ba da sadaka na naira kaza akalla ko na abu kaza. Wannan baka ce ne in yi wa Allah subhanahu wataala, kuma ana so ya cika ya daɗe yana yi kuma ya dawwama yana yi, don manzon Allah ya ce khairul a'mali inda Allah adwamuha wa in qal.
Komin kankantan aikin alkhairi a dawwama ana yin shi shine Allah ya fi so. Ba yawan aikin alkhairin a tila shi a lokaci ɗaya, a'a, a yi aikin alkhairi ana yawan yin shi, ana yawan yin shi kullum, in an yi yau a yi gobe a yi jibi. Wannan shi yasa in an yi Tijaniya, in an fara aurat din ɗariƙan Tijaniya ke cewa ba a bari ko ba a farawa da niyan za a bari. Allah ya datar da mu. Sai Sheikh radiyallahu ta'ala anhu ya ce wa amma, wato duk wanda yi wani abu na sharri ko na bid'a ko wani na bata, to ya san yayi wa kansa ne, bai wa Shehu Tijani ba radiyallahu anhu. Wa amma Sheikh Tijani faqad bari'at zimmatuhu, zimma Sheikh Tijani ta bara'antu daga wannan abun bi hadha al-i'lan at-tarihi, da wannan shelar da yayi wa duniya, wa da tarihi ya ije shi, ya killace shi, ya taskace shi, alladhi ayyadahu sulukuhu. Ba kuma zancen ba ne kadai Shehu Tijani yayi. Ka karanta dukkanin littafan da aka yi tarjaman Shehu Tijani radiyallahu, zaka ji wane ne shi wajen biyayya ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da bin shari'ar Allah radiyallahu anhu, wa sa'ir tasarrufatihi da sauran tasarruf ɗinsa. Har a zamanin a Maghrib ana ganin cewa wasu na cewa kai, wannan shehin da ya zo da ɗariƙan nan, wannan shehin nan da ya zo da ɗariƙan nan, Nazili Fas ɗin nan wanda ya sauka a garin Fas, ɗariƙarsa da wahala. Ya ce duk wani abu ba za a yi ba sai an gwada shi da littafin Allah da sunan manzon Allah. Wasu ka ce kai, mun ba saba da abu kaza, mun saba da abu kaza. Shehu Tijjani radiyallahu anhu duk ya hana. To mu gaskiya wasu ka ce wallahi ba za su iya wannan ɗariƙar tashi ba, takurawa yayi yawa, saboda shi tsantsar sai an bi sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba shi yasa zaka ga wulidinsa ya sha bamban da yawa daga aura din, babu wani abu daga ciki sai karanta Qur'ani, sai istighfari da salati ga Annabi da la ilaha illallah. Kuma duka za a yi su a zaune, ba za a yi su a tsaye ba, kuma ba za a yi su ba sai cikin tsananin natsuwa, sai cikin tsananin huduri, ana huduri, ana halarto da ma'anoninsu, ana cikin natsuwa. Mukammilin shurutahul mukarrara mukabilan adabahul mutabara. Dole ne shi mutum in ya zo, idza sharata fi iddikhar alwurdi falazim aladab qadar alhaddi ta'adduban fi zahirin wa batini bihi yurqa almar'u lil mawatini. Haka Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu ya ce duk cikin sharuɗan da shi tunani sama dariƙa sa kenan, sai an yi a natse, sai an yi kaza. Shi yasa a dinga wani fiske fiske, ana iface iface, in kaga ana yi to a wajen ɗariƙan Shehu Tijani, ko kuma a wani mutum ne halinsa ya ja ya kai zuwa ga wannan abun, amma ba koyarwar tsantsan Shehu Tijani ba ne radiyallahu anhu. Idan kuma mutum wani halinsa ya kai masa, to shi mutum dai ana ije shi gwargwadon wato uzurin shi da ke tare da shi, gwargwadon halin da ke tare da shi, wanda su mutane za su yi mashi hukunci da halinsa, amma ba abu ne wanda za a jingina wa Shehu Tijani ba radiyallahu ta'ala anhu. A rinka yin duk abubuwa da ake aje ana didinniya a kaburbura, Shehu Tijani radiyallahu anhu duk ya hana almajiransa. Da yawa daga cikin abubuwan da mutane suke yi wanda suke gani kamar shine tasawo ko shine kaza, ana bidi'o'i sun yawa. Shehu Tijani ce to ziyaran ma da ake zuwa na shehin nan da kuke zuwa na ɗariƙu ɗariƙu, a je can kabarin ana da dinniya can, ana da dinniya can, an maida abin kamar biki ko gasa ko wani abu, to ku bar zuwa, na hana almajirina zuwa. Shi Shehu Tijani ce to kar ku zurci kowa, ko ku zo zuwa nan, duk ku zo ku ɗauki karatu da ilimi, a yi zikiri, a yi abubuwan da za a yi, ya ishe ku, ba sai kun je kun ta da dinniya irin waɗannan abubuwan ta inda waɗannan abubuwa suke da saɓo. Akwai wasu abubuwa wanda suke ko da ba komai makruhi ne a addini, ko ba komai wasu abubuwa ne waɗanda suke za su iya kaiwa zuwa ga wani abu babba. To saboda haka saddu zari'a na Shehu Tijani, sai da babban faqihi ne kuma yana kan ka'idarsa na mazhabar Malikiya, to akwai kuma ka'idar saddu zari'a. In ga wani abu, abin nan idan aka yi bashi ya ci gaba zai haifar da wani babban abu mummuna a gaba, to sai a kare, ya ce to ka ai wannan din na farko farkon, saboda zai haifar da wani mummuna babba a gaba. Saboda shi Tijani radiyallahu anhu sai dakatar da wannan. To ala kulli hal dai abubuwa ne da yawa shi Shehu radiyallahu anhu da tasarrufat ɗinsa da sulukinsa, mabnaha wa mi'yaruha as-sunnatul muhammadiyya, ita ta tafi ne, ta kafu ne, abin da ake kallo kawai da an gan shi an gama biyan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa kama shahida bi dhalika al-khas wal 'am. Za mu zo mu magana wani lokaci akan Shehu Tijani da shaidun da malamai suka faɗa a zamanin nan, ba ma in Tijaniya ba, wanda kila ma ba sa wani ɗariƙa, wanda suka faɗa akan Shehu Tijani, wanda suka rubuta a manyan littattafansu. Fa iza fahimta ma jaa fi hadhihi ar-risala fa inni atawajjahu ilayka ayyuha al-qari Mu'taqidan kunta aw muntaqidan bi anna kulla ma kataba ابن Mayaba الجكني والباكي, saboda akwai radiyallahu al-Kunti wa Abdurrahman al-Ifriqi wal Marzuqi wa Taqiyuddin al-Hilali. Yace duk Shehu radiyallahu anhu ya ce in ka kalli wannan, inji Shehu Maulana Sheikh Sharif, in ka kalla waɗannan abubuwan da aka karanta maka da kyau akan Shehu Tijani radiyallahu anhu, to idan kai kana son Shehu Tijani ko kai kana da wani ra'ayi naka daban, kana cikin masu gani gani a cikin ɗariƙarsa, to ka sani dai duk koma dai wanne ne kake ciki, lalle abin da wannan mutumin da ake ce mishi Ibn Maya Ba Aljukuni ɗin nan, to wannan mutumin abin da ya rubuta, da shi da Alkunti da abin da ya rubuta shi ma, da abin da Abdurrahman al-Ifriqi ya rubuta, da abin da Marzuqi ya rubuta, da abin da a Taqiyuddin Hilali ya rubuta, da wasu wanda suka yi kama da su na suka Shehu Tijjani da suka ɗariƙansa, kasan duk abin da suka rubuta, da wasu da abin da mutanen Najeriya suka rubuta, da wanda suka rubuta a wajen Najeriya, waɗanda mafi yawancinsu ko dukkaninsu kowa shi ya san nafansa, shi ya san wace irin wato saƙo ne ko talla ne ko ina ne aka ba shi tallan wannan suka na ɗariƙan Tijjaniya, yake so ya isar da wannan kayan tallan da aka bashi ko wannan kwangila ko contract ɗin da aka bashi. Duk da yawa daga cikinsu umala ne wanda suka shawwaha sunan ɗariƙar Tijaniya, suka shigar da abubuwa a ciki. Ce to duk abin da suka faɗa kulluhu kadhibun waftira'un, duk abin da suka faɗa a ciki na sukan Shehu Tijani, na sukan ɗariƙar Shehu Tijani radiyallahu, ƙarya ne da ƙirƙirarriyar ƙarya ma suka yi wa ɗariƙar Shehu Tijani, suka yi wa Shehu Tijani radiyallahu anhu. Wa wujuhu tilkal kutubi la tamilu ko la yumathilu aqida li ahadi man ittaba min atba'i Sheikh al-Jalil radiyallahu anhu wa ardahu. Yace dukkanin duk abin da suke cikin wannan littattafai ba su ne aqidan Tijaniya ba, ba su ne aqidan mabiya Shehu Tijani ba radiyallahu anhu. Wannan littattafai na wasu mutane ne wanda suke son su soki Tijaniya, sai suka rubutu akan cewa in Tijaniya suna itikadin kaza, in Tijaniya suna cewa kaza, ma'anan abu kaza da suke cewa kaza ne, abu kaza, su aqidar su da kaza iri kaza. Wannan mutanen su suka kirkiro wata aqida suka jingina wa 'yan Tijaniya, wanda wannan aƙidar ranan alkiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye su akan wannan sharri da wannan ƙage da suka ɗauka suka jingina wa Shehu Tijani ko suka jingina ma almajirai Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Ko da ko wannan magana wani ne daga cikin wanda yake da'awan bin Shehu Tijani yake faɗa, ko da wannan aikin mummunan wani ne wanda yake da'awan bin Shehu Tijani radiyallahu anhu yake aikatawa, wannan baya nuna komai, don a duniyar nan ba wanda ya zo da addini da shirya kamar Maulana Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma kuma zaka samu wani yana ciki, wani daga waje, Yahudawa za su faɗi maganganu su jingina wa musulunci, ba za a tuhumci su jingina ma addinin musulunci, su jingina ma annabin musulunci, amma ba za a tuhumci annabin musulunci ba, ba za a tuhumci wato musulunci ba, dan an san sharrin masharranta ne. Hakanan wani ba wani musulmin shi kuma zai ɗauka yana da'awar musulunci, ya ɗauki wasu abubuwa ya jingina wa musulunci, ko ya rinka itikadin waɗannan abu, ko ya shigo da su cikin musulunci, ko kuma ya juya maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa wani abu, ko littafinsa ko littafin Allah ko wani abu nan. To duk waɗannan abubuwan ba za a ce ma waɗannan mutu, ba za a ce wa Annabi ya zo da shi ɓata ba, ba za a taɓa cewa wannan itikadin manzon Allah bai sallama, saboda na farko dai makiya ne suka jingina masa, kuma shi dawa maki mafi yawanci bai cika faɗin alkhairi ga makiyinsa ba, musamman mafi yawancin makiya ba sa da adalci, musamman mafi yawancin masu adawa ba masu adalci ba ne. Allah ya datar da mu. Sheikh radiyallahu ta'ala anhu yana cewa a to duk waɗannan abubuwan gaskiya ba gaskiya ba ne. So amma gullat, amma masu gullat, wato wanda suka yi guluwi a cikin ɗariƙa, gullatul atba, fadaruhum ala tariqati ashaddu bi kathirin min darari haula'i munkirin. Cutarwan waɗannan shedanin da suka jingina da shi Shehu Tijani, kuma suna cewa suna da'awan su masu bin ɗariƙar Shehu Tijani, amma kuma suna ɓarna, suna guluwi, suna wuce wuri, suna zuwa suna yin abubuwan da shari'a bai yarda ba, suna cin zarafin Al'amura na addini, waɗannan mutanen cutarwarsu, in ji Maulana, ya ce cutarwansu ya fi cutarwan ma masu inkari, wanda suke inkari wa Shehu Tijjani. To gumma su masu inkarin da cutarwansu da suke kawowa ba ta kai ta waɗannan mabiyan ba. Ya fi na Yahudu, ya fi na Nasara, awul munkirina umala, ko kuma aznab, umala al-aznab, ko kuma dukkanin waɗannan zalika, duk waɗannan wanda suke bin wato a ƴan waɗannan wanda suka ɗauko kwantiragin cin mutuncin addini, cin mutuncin sufaye, cin mutuncin ɗariƙar Tijaniya da Shehu Tijani radiyallahu anhu, to duka suna bayan waɗannan wanda suka bi ɗariƙar Shehu Tijani, amma kuma suna yin aika-aika a ciki, suna yin mummunan abubuwa a ciki. Waɗannan mutanen ya wajaba a yaƙe su, a koma zuwa ga asalin koyarwa na musulunci, a koma zuwa ga nagartattun malamai waɗanda su ne suke kan wannan koyarwa ta gaskiya ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda duk abin da yake kai yana cikin littafin Allah ne da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Bai halasta ga wani mutumin da yake son Shehu Tijjani ko yake a muntaƙid ɗin Shehu Tijjani ba ko ɗariƙar Tijjaniya ba ya jingina mu Tijjaniya wani abin da ya saba mu littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin koyarwar shehun kenan har ya koma zuwa ga Allah, ayyukansa haka suka tabbatar, haka wato kuma wato zantuttukansa da ayyukansa suka tabbatar. Kuma yanzu aka karanta mana wannan bayani. So daga yan uwana musulmi, mu kasance masu yi juna adalci ko masu ƙoƙarin bibiyan abubuwa na ilimi, mu koma zuwa ga muhimman wato littattafai na asali na wanda suka rubuta rubutu a ɗariƙar Tijaniya domin sanin waye Shehu Tijani, me ɗariƙar Tijaniya, kuma mu kasance masu yin adalci. Idan kana cikin ɗariƙar Tijaniya, aiki ya ganka. Idan baka cikin ɗariƙar Tijaniya, kana son magana cikin ɗariƙar Tijaniya, shi ma aiki ya ganka. Wanda zai dan huta kaɗan shine wanda zai ce ni ba shi ce in dai bai son karatu, ya ce to shi baya Tijaniya, kuma la ba ma ya sanya wani magana cikin Tijaniya, saboda abin da bai sani ba ba zai shiga ba. Amma wanda dai ce yana so ya magana a Tijaniya, wallahi, ko kuma ce yana son yi Tijaniya, to aiki ya gaishe na karatu, sai ya tashi tukuru ya yi karatu. Allah madaukakin sarki ya datar da ni. Wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.